Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. A yau za mu kawo muku ƙisar Annabi Luɗu alaihi salam, an ambace shi so 27 a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balaraba Inyas, wanda a cikin wannan shirin namu a yau ma za ku ƙaru kuma za ku fahimta komi dangane da kissar Annabi Luɗu alaihi salam. Ku biyo ni don ku kasance tare da ni. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Luɗu a lokacin da ya ce wa mutanensa, shin kuna je wa alfasha? Ku guje wa alfasha, babu wanda ya gabace ku daga wani mutum ɗaya daga talikai. Nasabar Annabi Luɗu alaihi salam shine Luɗu ɗan Harana ɗan Tariku ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya gabata a cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam wadda muka kawo, mun ba da labarin cewa a lokacin da aka aiko Annabi Ibrahim alaihi salam babu wanda ya fara ba da gaskiya da shi sai Annabi Luɗu alaihi salam da Saratu matar Annabi Ibrahim alaihi salam ɗin. To kamar yadda ya gabata cewa a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi nufin ƙaura daga ƙasarsa izuwa ƙasar Falasɗin, nan ma babu wanda ya bi shi daga matarsa Saratu sai Annabi Luɗu alaihi salam. An ce da suka tafi sai suka sauka a wani gari wanda ake kira da Mutafikatu. An ce tsakaninsu da Falasɗin tafiyar yini guda ce. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙarasa can Falasɗin ɗin, ya bar Annabi Luɗu alaihi salam a wannan gari na Mutafikatu. A wannan lokaci ne sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bashi annabta ya kuma aiko shi zuwa ga mutanen wannan gari, kamar yadda muka sha karanta wannan kissa a cikin Alƙur'ani mai girma. An ce su waɗannan mutane na wannan gari sun kasance mutane ne kafirai, musamman ma waɗanda suke a wata alƙarya wacce ake kira da suna Sadumu. Ita wannan alƙarya ba wata babba bace, kuma an ce mutanen cikinta sun kasance mutane ne kafirai kuma maɓarnata a bayan ƙasa, kuma ga su da yawan ƙin baƙi, ba su buƙatar su ga wani baƙo ya shigo musu wannan gari nasu. An ce to ganin haka da shaiɗan la'ananne ne Allah da ya yi sai ya rikiɗa ya canja siffa ya zama kamar wani tsoho, sai ya nufi wannan garin. Yana shiga sai ya fara tara waɗannan mutane ya ce da su, idan har kuna son kada baƙi su dinga zuwa wannan gari naku, to ga yadda za ku yi. An ce sai ya fara ba su kan shi suka yi luwaɗi da shi, sannan kuma ya ce idan mata ne sai mace ta dinga neman ‘yar uwarta mace, wato maɗigo. Sannan ya ce musu, to duk wanda ya zo wannan gari naku sai ku ce masa sai kun yi wannan abu da shi, kun ga ai mutane sa dinga ƙin zuwa wannan gari naku. To an ce wannan mummunan abu da shaiɗan ya nuna musu sai ya yi tasiri a zukatansu, don haka duk mutumin da ya je wannan gari sai kawai su bi shi, wai sai sun yi wannan abu da shi. Wannan ta sa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya aiko musu Annabi Luɗu alaihi salam domin ya yi musu gargaɗi akan wannan mummunar al'ada da suke yi da kuma kafircewa ni'imomin Allah Subhanahu ta'ala da suka yi da irin wannan barna da suke yi a bayan ƙasa. To aka aiko musu Annabi Luɗu alaihi salam sai suka ƙaryata shi, kamar yadda Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bayyana mana kamar haka. Ubangiji Subhanahu wataala yana cewa mutanen Luɗu sun ƙaryata manzanni a yayin da ɗan uwansu Luɗu ya ce da su, shin yanzu ba kwa dinga jin tsoron Ubangiji Subhanahu wata'ala? Ni fa manzo ne a gare ku amintacce, don haka ku ji tsoron Ubangiji kuma ku bi ni. An ce da suka ji yana mai gargaɗar su da su daina wannan mummunan ayyukan da suke yi, yana kuma nuna musu cewa shi manzon Allah ne, sai kawai suka ce masa, ya Luɗu, mu ba za mu bar wannan abu da muke yi ba, don haka idan talauci ne yake damunka, to za mu tara maka dukiya mai yawa. Sai Annabi Luɗu alaihi salam ya ce musu, ni ba wai ina tambayar ku wani abu ba ne, ina kiran ku ne da ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, ku bar wannan irin ɓarna da kuke aikatawa, domin ni ladana yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. An ce haka Annabi Luɗu alaihi salam ya dinga yi musu wa'azi yana mai cewa, yanzu kwa dinga zaƙewa mazaje daga cikin talikai.
Kuma ku bar abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta muku na daga mataye? Tur da ku, ku dai kawai mutane ne masu wuce iyaka. Jin wannan wa'azi da Annabi Lutu alaihi salam yake yawan yi musu, sai kawai suka ce da shi, wallahi Lutu, idan baka daina damun mu ba da wannan wa'azin ba, za mu yi maka dukan tsiya kuma mu fitar da kai daga wannan gari namu. An ce bayan wannan kafircin da wannan mummunan aiki, suna kuma zuwa su zauna su dinga haɗa dabbobi faɗa, suna kallo suna dariya, ko su sa kuɗi ga duk wanda aka fi ƙarfin dabbarsa an cinye masa kuɗinsa, kamar wannan ya kawo zakara, wancan ma ya kawo nasa zakaran. To duk wanda ya fi ƙarfi sai a bawa mai wannan jarumin zakaran kuɗin. Sannan ma an ce har ta kai waɗannan mutane a fili ma suke yin wannan luwaɗi, ba sa jin kunyar kowa, ballantana kuma Ubangiji da ya halicce su. Haka Annabi Lutu alaihi salam ya ta yi musu wa'azi, har ma suke masa izgili suna cewa da shi, mu fa ba za mu bar wannan aiki namu ba, kai in ma har da gaske kake to ka zo mana da abin da kake yi mana na alkawarin azaba ko ma gasgata ka. An ce haka Annabi Lutu alaihi salam ya dinga wa'azantar da su tsawon shekaru, amma ba su daina wannan ayyukan nasu ba. Da Annabi Lutu alaihi salam ya ji irin waɗannan maganganun da suke faɗa na izgili, sai ya ce, ya Ubangiji, ka taimake ni akan waɗannan mutane masu ɓarna. An ce shi Annabi Lutu alaihi salam ya kasance yana da wata mata mai suna Wa'ila. Ita wannan mata ba ta da wani aiki illa ta dinga haɗawa ana yin luwaɗi ko maɗigo, domin an ce ita mai lura da yadda baƙi suke gudanar da al'amuransu idan sun zo gidan Annabi Lutu alaihi salam. An ce da zarar ta ga an yi baƙi sai ta hura wuta, hayaƙin yana tashi sama. To su kuma mutanen garin da sun ga haka sai su san cewa ai an yi baƙi a gidan Annabi Lutu alaihi salam. Don haka sai su zo su yi ta neman sai sun yi wannan alfasha da waɗannan baƙin. Wannan shine abin da wannan mata ta Annabi Lutu alaihi salam take shirya musu, amma ba tare da shi Annabi Lutu ya sami sani ba. Hallakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam. To a lokacin da Ubangiji Subhanahu wataala ya yi nufin zai hallakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam, sai ya umarci mala'ika Jibril alaihi salam da wasu 'yan rakiya su 11 suka zo, su 12 kenan, da su tafi domin su hallakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Amma kamin su ƙarasa garin, sai da suka biya ta garin Annabi Ibrahim alaihi salam su yi masa bishara da samun haihuwa. To da za su tafi sai suka canja siffa irin ta samari kyawawa, suka nufi wannan gari. Suna zuwa suka shiga wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance mutum ne mai yawan yi wa baƙi hidima, don an ce shi ba ma ya cin abinci sai da baƙi. Don haka yana ganin su sai ya maza ya tashi ya shiga gida ya kawo musu wani gasasshen ɗan raƙumi. Yana kawo musu sai ya ga sun ɗauke hannuwansu, ma'ana suka nuna su ba sa cin abinci. An ce wannan ta sa sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗan razana. Su kuma da suka ga ya ɗan razana sai suka ce da shi, ya Ibrahim, kada ka ji tsoro, mu an aiko mu ne domin mu hallakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam, sannan kuma mu yi maka bishara da cewa za ka haifi ɗa mai suna Ishaq, a bayansa kuma Yaƙub, kamar dai yadda muka ambata a baya a cikin ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin neman cikakken yadda abin yake sai a duba waccan ƙissar. A can an ce bayan sun yi sallama da Annabi Ibrahim alaihi salam za su nufi garin Annabi Lutu alaihi salam. To sai Annabi Ibrahim alaihi salam yake ce musu, yanzu shin kwa hallakar da mutanensa bayan kuwa a cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da shi? Sai suka ce, ai duk za mu tserar da waɗanda suka yi imani da shi da kuma iyalansa, sai dai kawai matarsa ce ba za mu tserar da ita ba, domin cewa ita tana cikin waɗanda za a halakar da su. To bayan sun gama bayyana ma waɗannan maganganu sai suka juya suka nufi garin Annabi Lutu alaihi salam. Suna shiga garin sai suka isa gidan Annabi Lutu alaihi salam. An ce sai wannan mata wato Wa'ila ta kunna wuta domin jama'ar gari su san cewa Yau an yi baƙi a gidansu. An ce dare na yi sai ga mutane sun nufo gidan Annabi Luɗu alaihi salam, wai za su yi luwaɗi da waɗannan samari domin sun gansu kyawawa. An ce da Annabi Luɗu alaihi salam ya gansu sai ya ce musu, ku ji tsoron Allah, kada ku tozarta ni a gaban baƙina. Har ya ƙara musu da cewa idan har kuna so ga 'ya'yana nan mata zan aura muku idan kuna so. Yanzu shin kwa dinga neman maza bayan ga abin da aka halatta muku? Kai, ku dai kawai mutane ne jahilai. Suna jin haka sai suka ce da shi, ai mu mun kasance abin da muke so idan mata ne ai mu ma muna da su, don haka kawai ka ba mu su mu yi abin da za mu yi da su, idan ba haka ba za mu karɓe su da ƙarfi. Sai Annabi Lutu alaihi salam ya ce, dama a ce ina da ƙarfi ko wasu mataimaka da na hana ku wannan aikata mummunan aiki. An ce sai Annabi Lutu alaihi salam ya shiga gurinsu a wannan lokacin, sai suke gaya masa cewar mu fa 'yan aike ne daga gurin Ubangijinka, don haka ba zama muka zo yi ba, kuma muna so ka tattara iyalinka cikin dare gaba ɗayanku ku bi wata hanya, amma banda matarka, domin abin da zai same su shine ita ma zai same ta, kuma tsawon lokacin da aka ba su shine ƙarshe, asubahi ne kuma tana kusa da zuwa. To an ce da Annabi Lutu ya ji abin da waɗannan baƙi nasa suka faɗa masa, sai hankalinsa ya ɗan kwanta, sai kuma farin ciki ya kama shi har ya ƙagu wannan lokaci ya gabata. An ce da mala'ika Jibril alaihi salam ya ga Annabi Lutu ya ƙagu da wannan lokacin ya zo, sai ya ce wa Annabi Lutu alaihi salam ya buɗe masa ƙofa. Yana kuwa buɗewa sai mala'ika Jibril alaihi salam ya fita ya samu duk waɗanda suke wannan guri ya ɗauke su da fuka-fukansa, sai duk fuskokinsu suka shafe. Haka suka zauna, su ba su mutu ba, su kuma ba su rayu ba. An ce da dare yayi sai mala'ika Jibril alaihi salam ya umarci Annabi Lutu alaihi salam da su fice shi da iyalansa, kada kuma su waigo. Haka suka nufi Falasɗin wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin hallakarwar ya zo, an ce da wannan lokaci ya yi na asubahi, sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya umarci mala'ika Jibrilu da ya saka fuka-fukansa a ƙarƙashin ƙasan wannan alƙarya, ya ɓaɓɓako ta tun daga ƙasa, sannan ya yi sama da ita ya kifo da ta daga cikin ramin da ya ɓaɓɓako ta. Bayan an hallakar da su, sai kuma aka yi musu ruwan wuta daga yumɓun jahannama, aka rubuta sunan kowanne a jikin nasa tsuntsun domin ya sauka a kansa. Haka aka hallaka su gaba ɗayansu. An ce har yanzu duk mutumin da yake aikata irin wannan aiki irin nasu, idan har ya mutu bai tuba ba, to shi ma da zarar ya mutu sai a ɗauke shi a tsunduma shi a cikin rijiyar da waɗancan suke, ma'ana a haɗa shi da su, tunda irin aikinsu yake yi. Domin kuwa an ce har yanzu a wannan gari a wani lokaci ana jin wannan tsundumawar da ake yi wa waɗanda aka jefa. Allah shi ne masani. An samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake aikata aiki irin na mutanen Annabi Lutu alaihi salam, to a kashe mai yin da wanda ake yi wa ɗin. Kun ga saboda mamunin wannan abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambaci sunan wannan mummunan aiki ba. Don haka idan mutum ya ga wani mai yin irin wannan aiki, to ba zuwa zai yi ya dinga yayata shi ba. Abin da ya kamata ya shine addu'a zai dinga yi masa, Allah ya yaye masa, kamar yadda aka samu a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka ga wani mutum ya shiga cikin wata musiba, to ba aibata shi za a dinga yi ba, addu'a za a yi masa, domin kai da kake aibata shi ɗin sai Allah ya jarrabe ka, shi kuma ya yaye masa. Allah ya kiyaye mu, amin. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin wani kissa za mu kawo muku gaba. Muna godiya sosai. Za mu kawo muku kissan Annabi Dawud alaihi salam, wanda shine mahaifin Annabi Sulaiman. A cikin kissar shi za mu kawo muku siffar Annabi Dawud alaihi salam, abubuwan da Allah ya keɓance a Annabi Dawud alaihi salam na daga falala. Sannan kuma duk a cikin kissar Annabi Dawud za mu kawo muku yadda aka jarrabi Annabi Dawud alaihi salam. Ku bibiye mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wannan garaɓasa kamun ta wuce ku. Muna godiya sosai. Masu sauraron mu, ku kasance cikin bin shirye-shiryen mu kamar su aure a musulunci wanda muke kawo muku topic daban-daban muna tattaunawa, sannan kuma gyara da kanki shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa domin gyara aurenku da zamantakewar rayuwa. Sannan ku biyo shirinmu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku littattafan Hausa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, sannan kuma Tare da sauraro cikin nishaɗi wanda muke cikin littafi a yanzu, Hassana da Husaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro, tare da littafinmu mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula, wanda ya haɗa illar rashin ba ma yara tarbiyya, mahimmancin zumunci da illar zuwa gurin bokaye. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai. Taku a kullum, Khadijat Inyas Balarabe.